Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. A yau za mu yi magana ne ci gaban darasin bracket da muka yi a baya. Wannan kashi na biyu ɗan tunatarwa ko kuma in ce ɗan maimaici akan darussan da muka yi a baya. Mun yi bayani akan bracket, muka ce yana nufin multiplication. To amma abin da ya kamata ka sani shi ne, farko mun ɗan ba da misali, muka ce idan aka ce A open bracket sai aka ce D, kawai ana nufin A times D ne, tabbas haka ne. To amma in dai A times D kuma mun zo mun sani yana daidai da AD, ma'ana waɗannan duka abubuwan da na rubuta ɗaya, biyu, ukun nan duka abu ɗaya ne. To in haka ne, a cikinsu kana ganin wanne ya fi sauƙin rubutawa? Eh, za ka ga na ƙarshen nan shi ya fi sauƙin rubutawa, ma'ana AD ɗin nan. To shi ya sa shi wannan dukka daga cikinsu nan ana zaɓan na ƙarshe ne. Ma'ana idan aka ce A open bracket D ɗin nan yana daidai da AD, kawai sai a tsaya a haka tunda ya fi sauƙin rubutawa, ma'ana sai mu ce AD. Haka wannan A times D ɗin nan ma kawai zai zama AD. To in ya zama AD nan, ka ga babu, to duk inda za ka ga rubutu za ka ga za a bar shi a AD nan ne domin shi ya fi sauƙin rubutawa. Haka wannan shi kuma AD ɗin nan, ka ga dama yana AD shi, babu wani canji. Shi ya sa ba za ka ga an yi rubutu an bar maka shi a matsayin wannan yanayi ba a cikin littattafai ko kuma wasu wuraren calculation. Haka kuma wannan ba za ka gan shi a haka ba. Duka ana barin su a matsayin waɗannan AD ɗin nan ne kawai. To shi kenan, bracket ba zai mana aiki gurin yin multiplication a haka ba. Ma'ana kawai kana so ka ce A times B, kawai ba za ka zo ka ce A times B a haka ba. Domacin bracket ɗin akwai wani wurin da yake aiki na musamman. Me yasa na ce na musamman? Shi ne tunda aiki ɗaya suke da multiplication, shin ya zama na kenan duk lokacin za ka yi amfani da multiplication za ka iya aiki da bracket? To ba haka ba ne, akwai wurin da za ka yi amfani da bracket wanda multiplication kaɗai ba zai wadatar ba. Idan ban manta ba, darasin da ya gabata mun yi bayani akan BODMAS. Muka ce BODMAS ɗin nan na nufin fa idan an baka lissafi ka fara da lissafin, ko kuma a cikin lissafin ka fara da bracket of division, multiplication, addition, sannan subtraction. Ma'ana B a matsayin bracket, O a matsayin of, D a matsayin division, M a matsayin multiplication, A a matsayin addition, sannan S kuma a matsayin subtraction. To idan ka zo irin wannan amfani ne za ka zo gane mene ne bambancin tsakanin bracket da kuma multiplication. Bari in baka ƙaramin misali a nan. Idan muka ce A open bracket B, wannan shi ne muka sani. To ba wannan muke magana a kai ba, muka ce wannan kawai multiplication ne. Bari mu ce A open bracket B plus D. A wannan wuri mun samu B plus D. Idan zan maka bayani a wannan abun da na rubuta yanzu na ƙarshen, sai in ce maka A a ruɓanya da abun da ko kuma da result ɗin da aka samu tsakanin haɗa B da D. Bari in ƙara maimaitawa domin ka fahimta. Wannan A ɗin nan, ma'ana wannan A ɗin a ruɓanya shi da result ɗin da ka samu daga cikin nan duka. Ma'ana ba wai aka ce a ruɓanya shi da A B ba fa ko D ba. A'a, ana nufin a ruɓanya shi da abun da ya bayyana ya fito daga nan. Domin ka ƙara ganewa, bari in yi amfani da lambobi domin ka fahimta da kyau. Bari mu ɗauki A ɗin nan, mu ce A ɗin nan is equal to 2, B is equal to 3, sannan D is equal to 5 misali. Sai mu ce to bari mu sa lambobin nan a matsayin waɗannan ABCD ɗin, domin ABCD dama suna aiki na wucin gadi ne. Kamar dai da muka taɓa bayani. Bari mu ɗauka, ce to yanzu maimakon A namun nan Tunda bracket ba a samu mai ya yake wakilta ba, bari mu sa bracket. Haka plus ɗin nan ma ba a samu ya wakilce shi ba, kawai mu sa plus. Menene yanzu za mu sa a cikin bracket da wajen bracket? Mu ɗauki a wajen bracket, muna da farko za mu sa wannan ko kuma mu sa A, to kuma aka ce maimakon A yanzu za mu sa 2. Yanzu zan rubuta A ne a nan, amma muka ce A ɗin nan ai yana daidai da 2. To bari in rubuta 2 a wurin A ɗin. Sai in ce 2. Yanzu A an samu madadinsa. Sai mu da wurin B. Zan rubuta B ko kuma in ce zan so in rubuta B a nan. To amma ai an riga an ce min B ɗin nan fa 3 ne a nan kenan. To bari in zo in rubuta 3 maimakon rubuta B ɗin. Bari in ce 3. Sai kuma yanzu in ce D bayan akwai plus a nan. Bari mu ce D. In na zo sa D ɗin, zan sa 5 maimakon wannan D ɗin. Sai in sa 5. Yanzu wannan na ce 2 open bracket, wannan kenan. A bracket ɗin mun sani muna da guda biyu. Muna da open wanda an buɗe da shi da kuma close wanda an rufe da shi. Wanda aka yi aikin rufewa da shi ana gaya mishi close bracket. Ya ake rubuta shi? Shine haka. Close ma'ana na rufewa. To sai mu ce close bracket, bracket. So close bracket a wannan kenan. Sannan open kuma zai zama haka. Open, sai a ƙarasa da bracket. To a nan me za ka gane shine bracket guda biyu ne, akwai open da kuma close. To, mu koma kan abun da muke yi. Yanzu maimakon 2 mun samu mun rubuta, maimakon A mun samu mun rubuta 2, maimakon B mun sa 3, maimakon D mun sa 5. Idan za ka amfani da calculator a nan shine za ka ce 2 times result ɗin da, ma'ana 2 ɗin nan times result ɗin da waɗannan duka za su samar. Kafin ka warware ɗin, sai ka nemo result ɗin da waɗancan za su samar ɗin tukuna. Sai mu ce result ɗin da wannan duka zai samar shine 3 plus 5 zai zama 8. Dukansu 8 ne. Yanzu 8 ne a cikin bracket ɗin. 2 kuma dama kana jira baka taɓa shi ba dama. Sai mu ce ga 2. Fatan mun fahimta. Abin da nake nufi shine result ɗin da aka ciro daga nan shine 8 ɗin nan. Wannan 8 ɗin kenan. To, yanzu ƙarshe za mu gane kenan muna da 2 times 8, ko kuma ce 2 open bracket 8 muka ce kuma shi bracket yana nufin multiplication a ƙarshe gurin cire shi. Sai mu ce to a nan ai yana daidai da kace 2 times 8, ƙarshe kana da 16. Idan ka zo ka ga A open bracket B plus D, ana nufin A ne ai times duk abin da ya fito daga cikin bracket ɗin. To in za ka fara, za a so ka fara gama abun cikin bracket ɗin kafin ka yi nisa, kafin ka je ka yi wasu abubuwan. Ashe tun da kana jiran result na wani abu sannan ka ci gaba da lissafin ka, za ka yi ƙoƙarin ciro result ɗin tukuna kafin ma ka fara lissafi ɗin. To, a wannan darasin yanzu ni me na koyar da kai? Abu da na koyar da kai ko kuma abu da nake so ka fahimta cikin wannan darasi ɗin shi ne, idan aka sa bracket ba wai kawai ana nufin multiplication ne sai a tafi a bari ba. Ma'ana kana so ka ce 2 times 3, kawai sai ka ce 2 a nan sai ka sa 3 a nan. Ba haka ne ya dace ka rubuta ba, sai dai hakan ma yakan yi aiki. Kamar misali sai in ce ai kawo min mutum biyu ko kuma in ce kawo min dabbobi biyu, sai ka je ka kawo akuya, sai ka je ka kawo saniya, ga sa ko kuma in ce saniya ga akuya. Ga su nan duka dabbobi ne, amma in ka zurfafa za ka iya ware wannan akuya, wannan kuma shanu.
In ce saniya. To, wannan shi ne, wannan yana aikin multiplication, amma in ka ce za ka buɗa ba zai zama aikin multiplication ba, iya lambobi biyu haka zai yi aikin multiplication. Sannan kuma na zo mun gane a cikin wannan darasin cewa idan za ka yi multiplication, za ka yi multiplication ma'ana da bracket, ko kuma kana so ka warware bracket, to ana nufin ka fara warware abun cikin wannan bracket ɗin nan in ka same su da yawa. Idan ka warware su, sannan ka zo ka fara yin wani abun da ke wajen bracket ɗin, kamar yadda muka yi a nan, muka fara da haɗa uku da biyar tukuna kafin ma muka zo muka fara yin multiplying da wannan two ɗin nan na waje. To, fatan mun fahimta. Abu na ƙarshe da muka koya a wannan darasin shi ne mun koyi substitution. Me substitution? Ana nufin canzawa. Ma'ana mun zo mun rubuta abu kawai haka a iska, ma'ana muka ce A open bracket B plus D, sai muka ce yanzu mu ce A yana matsayin 2, kamar yadda muka yi a nan kenan. Muka ce A yana matsayin 2, B yana matsayin 3, D yana matsayin kaza. Mu canza matsayi, mu canja rubutunmu daga A ya koma 2 a nan, daga B ya koma 3 a nan, daga D ya koma 5 a nan. Wannan canza abu daga yadda yake a matsayin ABCD zuwa bashi matsayi na nambobi ana gaya mishi substitution. Ana nufin substitution. Idan aka ce substitution, ana nufin canji. Kamar misali ko a ƙwallo za a canza wani a sa wani, za ka ji ana an yi substitution, ma'ana an yi canji. To, canji shine substitution. Idan muka ce substitute the value, ana nufin ka canza ma'ana adadin da aka bayar maka. Misali an ce maka A yana matsayin kaza, B yana matsayin kaza, sai aka ce to substitute the value ko kuma substitute the values, ana nufin to ka canza waɗannan ABCD yanzu zuwa lambobin da aka baka ko kuma lambobin da aka ce ga matsayinsu. To, masha Allah, mun koyi abu uku, mun koyi na farko, na biyu kuma na ƙarshe wanda shine substitution. A darasi na gaba za mu yi ƙoƙarin mu ga nuna yadda za ka amfani da minus a cikin bracket ko kuma a wajen bracket na wannan darasi ɗin na bracket ɗin kawai. Wannan darasi kusan in ce tunatarwa ne, ba wani darasi ne mai zaman kanshi ba. Mun taɓa yin waɗannan darussa ɗin ko kuma makamantansu a baya.